Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
أمام المقام وكل مقلتي
أبا الأنبياء،
أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muke karatu littafin Sharhu Jawami Akbar, wanda wannan shine darasinmu na 47 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba manta ba, mana hadisi na 18 kenan, hadisin da yake magana akan az-zulmu zulmatun yawmal qiyama, hadisin Bukhari da Muslim. Mun fara magana akan abin da ya shafi wannan zalunci. Zalunci yana daga cikin duhu a ranar alkiyama. Shine a cikin wannan bayani mala yake cewa zalunci ya kasu kashi uku, wanda insha Allah a yau za mu yi magana akan waɗannan zalunci kashi-kashi guda uku. A daki-daki za a ɗauki kowanne a bayaninsa. Na farko, almartabatul ula min az-zulm, wa hiya akhdaru zulmi wa ashadduhu wa aswa'uhu wa aqbahuhu ala al-itlaq, ala wa huwa shirku billahi azza wa jalla. Fa shirku billahi azlamu zulmi wa ashna'uhu wa aqbahuhu, wa laysa fi zulmi ma huwa ashaddun minhu. Wa zulmu haqiqatuhu wada'u shay fi ghairi mawdi'ihi. Wa azlamu an-nasi man ja'ala al-ibadata allati hiya haqqun lillahi azza wa jalla allazi la sharika lahu fiha naj'aluha li ghayrihi mimman la yamliku li nafsihi naf'an wala darran wala mautan wala hayatan wala nushura. ولهذا أظلم الظلم الشرك والكفر. ولهذا قال الله تعالى: والذين كفروا والكافرون هم الظالمون. هذا أشد الظلم. وقال تعالى عن أهل النار وهم يصطرخون فيها: ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. فهذا ظلم الشرك، وهو أشد الظلم وأقبحه وأنكاه. ومن مات على هذا الظلم عقوبته يوم القيامة الخلود في نار جهنم أبد الآباد لا يغفر الله له. قال الله في الآية التي ذكرت وفي الآية التي ذكرت: والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. Malaki cewa martaba ta farko daga cikin zalunci, daga cikin martabai ɗin nan guda uku, mataki na uku daga cikin zalunci shine kuma shine mafi hatsari daga cikin waɗannan zalunci, kuma shine mafi tsanani, mafi muni, mafi ƙazanta alal itlaq gaba ɗaya. Gaba ɗaya duk wani zalunci da za a bi kai wannan muni da lalacewa ba, shine shirka ga Allah Maɗaukakin sarki. Domin shirka ga Allah Maɗaukakin sarki shine mafi girman zalunci, mafi munanan zalunci, mafi sharrin zalunci. Ba wani zalunci da ya kai wannan tsanani, wannan shirka ɗin kenan. Shi kuma zalunci haƙiƙaninsa shine sanya wani abu ba a bugiransa ba, ba a mahallinsa ba. Sannan mafi zalunci daga cikin mutane shine wanda ya sanya bauta, ibada kenan, wacce wannan ibada ɗin wanda ya cancance ta shine Allah, wanda ba shi da abokin tarayya a cikin wannan ibada ɗin, sai mutane su sanya ta ga waninsa, wanda daga cikin wannan wanda suke bauta ɗin baya mallakawa kansa wani amfani ko cutarwa ko mutuwa ko rayuwa.
Haka tashin ma mutuwa bayan mutane sun mutu ba zai iya mallaka wannan ba. La yamliku li nafsi naf'an wala darran wala mautan wala hayatan wala nushura, duk bai mallaki wannan ba. To kaga wannan shine wali hadha azlamu zulmi shirk. Saboda haka mafi zaluncin zalunci shine shirka da kafirci. Shi yasa Allah madaukin sarki yake faɗa yake cewa wal kafiruna humuz zalimun. Kafirai su ne hakikanin azzalimai, saboda yanda suka bautawa wani Allah, suka yi bauta ga wani Allah wanda bai cancanci wannan bautar ba. Allah shi ya fi cancantar a bauta masa, ko saboda abubuwan da ya maka na ni'imomi wanda ba za su ƙididdigu ba. Wannan shine mafi tsananin zalunci. Allah ya faɗa game da kafirai yake cewa wa hum yastarikuna fiha, a ranar alkiyama lokacin da za su yi ta kururuwa da ihu a cikin wannan wuta suna rabbana akhrijna, Allah ka fitar da mu daga cikin wannan wuta, na amal salihan ghayra allazi kunna na'mal, za mu aikata aiki na gari na ƙwarai ba wanda muka aikata a duniya ba, rayuwarmu da ta wuce. Allah dawo da mu duniya, fitar da mu daga cikin wuta mu koma, za mu aikata ayyuka na gari wanda ba irin waɗanda muka aikata ba. Allah ya ce a walam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi, shin ba mu ba ku rayuwa da shekaru a cikin wannan duniyar ba wacce muka tunatar da ku a ciki? Shekarun da Allah ya baka shekara ɗaya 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 zuwa 40, 50, 70, wannan bai ishe ka kai ka wa'azantu ba. A walam nu'ammirukum ma yatazakkaru fihi man tazakkara, mai wa'azantuwa zai wa'azanta a ciki. Waja'akumun naziru, sannan kuma mai gargaɗi ya zo muku, ko dai ya zamto annabi ya zo muku, sannan kuma mai gargaɗi furfura ta zo muku, duk zai ɗauki wannan. Ta zo muku ta nuna muku alama ajalinku yana towa. Fa zuqu fa malil zalimina min nasir. Da haka ku ɗanɗana wannan azabar wuta, azzalimai ba su da wani mataimaki, al'amarinku ya riga ya kare. To kaga sai aka ce fa zuqu fa malil zalimina min nasir, muhalli shayi kenan. Ku ɗanɗani wannan azaba ta wuta domin su azzalimai kafirai kenan ba su da mataimaki, ba wanda zai taimake su ya fitar da su daga cikin wannan azaba da uquba. Dalili kuwa shine sun bauta wani Allah alhalin kuma bai cancanci a bauta masa. Fa haza zulmu shirki, wannan shine zaluncin shirka. Wa huwa ashaddu zulmi, shine mafi tsananin zalunci. Wa aqbahuhu wa ankahu, kuma shine mafi munin wannan zalunci din. Wa man mata ala hadha zulmi, wanda ya mutu akan wannan zalunci, uqubatuhu yawmal qiyama alkhuludu fi nari jahannama, fi nari jahannama abadul abad. Wanda ya mutu akan wannan zalunci, uqubarsa a ranar kiyama shine dawwama a cikin wutar jahannama har abadan abada. La yaghfiru Allahu lahu, Allah ba zai gafarta masa ba. Allah yake cewa a cikin aya wacce muka karanta, wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha. Farkon aikin waɗanda suka kafurta suna da wutar jahannama, la yuqda alaihim, ba za a yanke a gare su ba, ba za a sassauta a gare su ba, fayamutu, saboda haka za su mutu, shine ba za a zarta a gare su ba cewa su fita daga cikin wannan wuta, za su mutu. Wala yakaffafu anhum min azabiha, ba za a sassauta a gare su daga wannan azabar tasu ba. Wata aya take ƙara fassara maka wannan cewa kullama najijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Duk lokacin da suka ƙone suka rididdige, za a sake toho da wannan jikin nasu da fatar tasu da komai nasu don su sake ɗanɗana wuta. Haka za a yi ta yi, haka za a yi ta yi, ba kakkautawa ba karewa. To shine wala yakhaffafa anhum min azabiha kazalika najzi kulla kafur. Kamar haka ne muke sakan ka dukkan wanda yake kafiri mai kafircewa, shine wa hum yasarikuna fiha, zuwa ƙarshen inda muka karanta ila akiril aya kenan. Allah yake cewa qala Allah ta'ala an hadha zulmi, Allah ya faɗa akan wannan zalunci da yake cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ai waɗanda suka yi imani da Allah Ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. Zalunci a nan shine shirka, bautar wani Allah. To sun yi imani tsantsa. Allah ya ce ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, waɗannan su suke da aminci kuma su ne shiryayyu. Sai ya ce walam yalbisu imanahum bi zulmin, wal muradu shine, wal muradu bi qawlihi yalbisu shine ay yukhlitu, bas cakuɗa ba, ay amanu wa lam yukhlitu imanahum bi zulmin, ana nufin sun yi imani bas cakuɗa wannan imanin nasu da zalunci ba. Wa hazil aya lamma nazalat shaqqa amruha ala sahaba, wannan aya lokacin da ta sauka al'amarinta ya tsananta akan sahabbai, sun shiga cikin tashin hankali da damuwa. Waja'u ala nabi sallallahu alaihi wasallam, suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qalu ya rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, ayyuna lam yazlim nafsa, waye daga cikin mu ba zai zalunci kansa ba, baya zalunta kansa, ai duk muna zalunta kanmu. Wa zannu anna al murada zulmun nafsi bit taqsiri fi ta'a aw bil wuqu'i fil ma'asiyah. Su a tunaninsu a wannan lokaci sahabbai suka yi zaton cewa abin da ake nufi da zalunci a wannan aya ana nufin takaitawa wajen biyayya ga Allah, mutum ya takaita a matsayinsa na ɗan adam da kuma afkawa cikin sabo. Abinda suka ɗauka da abin da ake nufi da zalunci kenan a wannan lokaci. Kaga shi Qur'ani kana buƙata a fassara ma kenan, a fassara ma me ake nufi da zalunci, me ake nufi da ayoyin da aka saukar. Kaga sahabbai dama ana cewa matakin tafsiri kusan kara a mataki 5 ko 6. Na farko at-tafsir bil Qur'an, tafsiri da Qur'ani, aya za ta fassara maka aya, wannan aya ta fassara maka wannan aya a cikin wata sura ko a cikin wata aya daban, sai ta yi ma bayani akan wannan sai ka gane. Mafi falalar tafsiri kenan. Akwai at-tafsiru bil sunna, akwai tafsiri da sunna, shine bayan an saukar da wata aya sunna ta zo ta yi bayani, ta ce ga abin da aya take nufi, ga abin da aya take ta kunsa, ga abin da saƙon da yake cikin aya. Kaga shine mataki na biyu. Sannan akwai at-tafsiru bi aqwali sahaba, tafsiri da zantuttukan sahabbai. Su ne sahabbai za su ce aya kaza ta sauka a lokacin da muka je kaza ko a lokaci kaza, ga dalilin saukarta, wani ne yayi kaza ko wata qadiyya ce ta faru. Kuma sahabbai su suka fi sanin abin da aka saukar na Qur'ani, domin a lokacinsu aka saukar, sun san kuma abin da ma yasa har aka faɗi wannan ko aka saukar da ayan. Kuma su suka fi sanin luga ta larabci a wannan lokaci, yaren wannan larabci, abin da ake nufi da ɗabi'un Laraba. Duk malamai suna kawo ka'ida na tafsiri cewa wannan sahabban sun fi sanin al'adar mutanensu na wannan lokaci akan wanda suka zo da baya, saboda sun san ga abin da ake gabatarwa a matsayin al'ada, ga abin da ake gabatarwa a matsayin kaza. To su suka fi sanin tafsiri. Sannan mataki na gaba a tafsiru bi aqwali tabi'in, tafsiri da zantuttukan tabi'ai wanda suka yi ilimi a wajen sahabbai. Akwai wanda tabi'an da sun yi, kamar wanda ya karatu a wajen Mujahid kenan, wajen Ibn Abbas ya yi karatu kusan shekara 20 yana karanta tafsiri. To haka abin yake zuwa, haka za a gangaro kuma ƙasa cewa akwai at-tafsiru bil ra'ayi, at-tafsiru bil kaza. To haka matakin yake zuwa, za a fassara aya da kaza da hukunci kaza. To a nan ma kaga a zamanin sahabbai suka zo suka ce sun ɗauka cewa walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su takuɗa imaninsu da zalunci ba, ana nufin cewa shine suna ɗauka cewa takaitawa wajen biyayya ga Allah ko kuma afkawa cikin sabo. Sai qalu, sai manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, laysa zaka amma qara'atum qaulul abd salih, ya ce ai ba wannan ake nufi ba. Shin ba ku karanta faɗin bawa na ƙwarai ba, Luqmanul Hakim, da yake cewa ɗansa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yace wa ɗansa ya kai ɗana kada kai shirka ga Allah, domin hakika ita shirka zalunci ne mai girma. Kaga sai fassara musu abin da ake nufi da az-zulmu a nan. Fassara qaulihi alayhi salam qaulillahi. Saboda haka sai faɗin manzo Allah, fassara wannan manzo Allah din Ta fassara faɗin Allah allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmi, ay bi shirki kenan, ana nufin da shirka. Wal ma'ana lam yukhlitu imanahum bi shirkin, ana nufin ba su cakuɗa wannan imanin nasu da shirka ba. Wa zakara qaulillahi ta'ala fima zakara al Luqman, wanda aka sai ya ambaci faɗin Allah maɗaukin sarki cikin abin da shi wannan Luqman al-Hakim ya faɗa da yake cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Fa shirku azlamu zulmi, shirka ita ce mafi zaluncin zalunci. Wa man mata mushrikan la yatma'u fi maghfiratillahi wa la yanju min iqabihi. Wanda ya mutu mushriki yana shirka ba zai taɓa samun nutsuwar cewa zai samu gafara Allah ba, sannan ba zai kuɓuta daga uquba Allah ba. Wa yakunu bi nari jahannam abadal abad wal iyaz billah, zai kasance kuma a cikin wutar jahannama har abadan abada. La yuqda alaihi fa yamutu, ba za a taba zartawa a gare shi ba, zai mutu. Idan ya mutu, ma'ana la yuqda alaihi fa yamutu, ba za a taba zartawa a gare shi a ce ya mutu ba, a ce wai ai lokacin da aka kai azaba ta kai azaba har ya mutu shikenan an gama da shi, to ba zai taba mutuwa ba. Shine can ma da aka ce la yuqda alaihim fa yamutu, ba za a taba zartawa a gare su wai cewa su mutu ba. Aya da muka karanta, wallazina kafaru lahum naru jahannam, haƙiƙa waɗanda suka kafurta suna da wutar jahannama, la yuqda alaihim fa yamutu, ba za a zarta a gare su ba ballantana su mutu ma. Wala yakaffafu anhum min azabiha, sannan ba za a zartar, ba za a sassauta azaba a gare su ba. Kazalika najzi kullu kafur. To a nan ma shine ake magana cewa ba za a zartar ballantana ya mutu a ce ai ya ƙone ya zama gawai, yana ƙonewa za a mai da shi sabo, a sake ɗanɗana masa azaba, haka za a yi ta yi har abadan abada. Wala yakhaffafu anhum min azabiha, ba za a sassauta azabarsa a gare, ma'ana azabarta a gare shi ba. Shi yasa Allah yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Hakika Allah baya gafartawa ai shirka da shi a mutu akan wannan ba a tuba ba, sai dai yana gafarta abin da yake koma bayan haka ga wanda ya so, in dai bai kai girman shirka ba. Wali haza yajibu alal insani an yakhafa min zulmi wa an yahzara minhu wa an yakhafa min azlami zulmi allazi huwa shirku billahi. Saboda haka ya wajaba akan mutum ya ji tsoro daga afkawa cikin zalunci, sannan ya hankalta daga wannan zaluncin ya nisance shi, sannan ya ji tsoron fadawa cikin mafi girman zalunci wanda wannan shine shirka ga Allah madaukin sarki. Wa yas'alullaha an yunajjihi minhu, sannan ya dinga roƙon Allah, Allah ya tsare shi ya kare shi daga wannan babban zalunci shine shirka. Wanzur fi haza du'a imamul hunafa Ibrahim alayhi salam, ya ce kai duba zuwa ga wannan addu'a ta shugaban masu karkacewa sabo da shirka, Annabi Ibrahim kenan, yana jin tsoron shirka da kansa yake addu'a yake cewa wajnubni wa bani an na'budal asnam, Allah ka kare ni da ‘'ya'yana akan bautar gumaka, Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu daga bautar gumaka. Annabin Allah yake wannan addu'a. To min babu aula mu da muke bayi masu rauni, mu ya kamata a ci muna roƙon Allah ya kare mu daga shirka, domin shirkan nan mutum yakan iya zillewa daga ƙarshen rayuwarsa ya shirka ya mutu akan kafirci, wal iyaz billah. Yake cewa yas'alullaha an yunajjihi ko an yunjihi haza zulm, yana roƙon Allah, Allah ya tsiratar da shi daga wannan zalunci. Wa junubni wa baniya anna abdal asna rabbi innahunna adlanna kathiran minan nas wa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Domin sun batar da yawa daga cikin mutane ta hanyar wannan shirka din. Saboda haka qala ba'du salaf, wani daga cikin magabata yake cewa wa may ya'manul bala ba'da Ibrahim, waye zai samu aminci daga bala'i jarabawa bayan Annabi Ibrahim? Babu wanda zai aminta daga jarabawa za ta iya samun sa bayan Annabi Ibrahim, tunda har annabin Allah Ibrahim alayhi salam yana neman tsarin Allah daga wannan shirka din, to kaga waninsa shi yafi cancanta da yi. Wa idza kana Ibrahim khafa wa sa'ala Allah alwiqayata wan najata, fa yajibu 'ala al-insani an yakhafa min hadha zulm. Idan ya kasance Annabi Ibrahim ya ji tsoro, Ya roƙi Allah, Allah ya bashi kariya, alwiqaya kenan, wanda jata da tsirata daga wannan shirka ɗin. To ya wajaba akan mutum ya ji tsoro daga wannan zalunci, babban zalunci. Wa an ya hazara minhu, sannan kuma ya hankalta daga wannan zalunci. Wa an yas'ala Allah an yu'izahu min alwuqu'i fihi, sannan ya roki Allah ya tsare shi daga afkawa cikin wannan zaluncin shirka din. Wa qad wajjaha alaihi salatu wassalam al'ummata ila mura'ati misli hadha du'a kama ja'a fil hadisi. Hakika annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskantar da al'umma, al'ummarsa kenan, zuwa lura da irin wannan addu'a kamar yadda ya zo a cikin hadisi, annahu qala alaihi salatu wasalam, hakika manzo Allah sallallahu ya faɗa yake cewa la shirku fikum akhfa min dabibin namli. Manzo Allah ya ce shirka a cikin ku tafi ɓuya fiye da sawun tururuwa. Ɓuyanta, wannan ɓuyan shirka ɗin a cikin ku lalle ya fi sawun tururuwa ɓuya. Qalu awalaysa shirku an yaj'ala lillahi niddan wa huwa al-khaliq? Sabai suka ce wai ba shirka shine mutum ya sanya wa Allah kishiya wanda alhalin shine mahalicci, ba wannan shine shirka ba? Qala sai ya ce wallazi nafsi biyadihi da shirku fikum akhfa min dabibin naml. Manzo Allah yake cewa wallahi na rantsi da wanda raina yake hannunsa, ita shirka a cikin ku ta fi ɓuya ma fiye da wannan sawun tururuwa, saboda ɓuyanta da hatsarinta da yadda take cikin kuma. Sun baƙala sai ya ce awala adullukum ala shay'in idza qultumuhu zahaba ankum qalilu shirki wa Kabiru wa kasiruhu. Yace to ku saurara, shin yanzu ba zan nuna muku wani abu ba wanda idan kuka faɗe shi shirka za ta tafi daga gare ku, wacce take kaɗan daga cikinta da mai yawa daga cikinta, inda har kun faɗi wannan. Sun mawajjaha alaihi salatu wassalam an yi ƙala, sai manzo Allah ya fuskantar da a dinga faɗar wannan, ana cewa Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Wannan shine addu'ar da ake, Allahumma inni a'udhu an ushrika bika shay'an wa ana a'lamu wa astaghfiru lima la a'lamu. Ya Allah, ina neman tsarinka da in yi shirka da kai da wani abu, wa ana a'lamu, a lokacin da nake sane in yi wannan shirka din, wa astaghfiruka, sannan ina neman gafara kalima la a'lamu, ga abin da ma ban sani ba. To ka wannan addu'a ta ƙunshi komai. Kullum kana roƙon Allah, Allah ya kare ka, ko da Hausa kana yi, ya Ubangiji ina neman tsarinka akan kada in yi shirka da kai da wani abu a lokacin da na sani, sannan kuma ina neman gafara kama akan abin da ban sani ba. Ai tai ko da Hausa. Wasabata anhu sallallahu alaihi wasallam an yaqula wal hadisu fil adab al mufrad. Sannan ya inganta daga gare shi ana yi faɗan wannan addu'a a cikin adabul mufrad na Imam al-Bukhari, lil Imam al-Bukhari kenan, bi sanadin hasan. Hadisin ya zo da sanadi wanda yake mai kyau. Idan ka duba cewa a cikin adabul mufrad annahu yaqulu kulla yawmin fi sabahi wal masa. Hakika manzon Allah sallallahu ya kasance yana faɗa da safiya, kowace safiya da kowanne yammaci yana addu'a yana cewa Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wa minal fakari wa a'udhu bika min azabil qabri. Yaqulu ha salasa marrat fi sabahi wa salasa marrat fil masa. Yana faɗa wannan addu'a da safa kafa uku, da yamma ma kafa uku. Addu'a ce mai sauƙi. Allahumma inni a'udhu bika minal kufri, kaga shine shirka din. Ya Ubangiji ina neman tsarinka daga kafirci, wa minal faqri, da talauci, sannan wa a'udhu bika min azabil qabri. Duk wannan shine musifa. Sannan ina neman tsarinka daga azabar kabari, ko da Hausa in baka iya larabcin ba sai ka ce ya Ubangiji ina neman tsarinka daga kafirci da talauci, sannan ina neman tsarinka daga azabar kabari. Mai abin wahala ne? Kaga abu ne mai sauƙi, ya zo a sunna, za ka iya yin wannan, ka karanta, ka dinga neman tsarin Allah, domin sai da neman taimakon addu'a mutum yake tsira. Fa shirku wal kufru huwa a'zamu zulmi wa ashaddu. Shirka da kafirci shine mafi girman zalunci kuma shine mafi tsanani. Wa yajibu alal mu'mini al muslim an nasih li nafsihi An yahzara minhu wa an yakhshahu wa yabta'ida anhu. Ya wajaba akan mumini musulmi mai nasiha a kansa, mai yi wa kansa nasiha, lallai ya hankalta ya nesanta, sannan ya ji tsoro ya nesanci wannan shirka ɗin. Wa an yakuna fi janibin ba'idan anhu, ya kasance a wani gefe wanda yake mai nisa daga wannan shirka ɗin, ya nisanci shirka, ya zamto ya yi nisa da ita sosai. Shine yake cewa wajnubni, ai ya'ani fi janibin ba'idin anhu wa yahzara minhu gayat al-hadar. Abinda addu'a Annabi Ibrahim ta kunsa, wajnubni wa bani an na'budal asnam, ma'ana ka nesanta ni da zuwa wani ɓangare mai nisa daga wannan shirka ɗin, kan ma izamto ta zamto kusa da ni, sannan kuma ya kai matuƙa wajen nesantar wannan shirka ɗin. A mataki na biyu, duba da lokaci, za mu karanta, za mu shiga ciki zuwa kaɗan da za mu ji daga ciki kafin mu shiga na uku shi ma, duba da lokaci. Sai yake cewa wannan to shine zalunci na farko, kamar yadda muka ji, mafi girman zalunci kenan shine shirka ga Allah maɗaukin sarki, jingina bauta ga wani Allah wanda bai cancance ta ba. Wa amma nau'u Thani min zulmi, amma nau'i na biyu daga cikin zalunci, fa huwa zulmul akharina, shine zalunta wasu mutane na daban wanda ba kai ba, mutanen da kake mu'amala da su, ƴan uwanka, halittu irin ka, duk yana iya ɗaukar wannan. Yakan iya ɗaukar har zaluntar mutane da dabbobi da duk wani abu mai rai ma, in ka zalunce shi zai shiga nau'in zalunci. Wata'addi ala amwalihim aw a'radihim aw huquqihim aw mumtalikatihim, yana iya ɗaukar ta'addanci, ƙetare iyaka a cikin dukiyoyinsu da mutuncinsu da haƙoƙinsu da abubuwan da suka mallaka, mumtalikat kenan, abubuwan da aka mallaka na mutane gaba ɗaya ko na wasu keɓantattun mutane, ka yi musu ta'addanci a cikin wannan, to wannan ya shiga zalunci. Wa yajma'u zalika ma ja'a fil hadisi allazi qalahu alayhi salatu wassalam fi hajjatil wada' fi khutbatil shahira, fi khutbatihi shahira. Yace yana tattara waɗannan abubuwa gaba ɗaya a cikin hadisin da ya zo wanda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam a cikin hajjin bankwana, cikin kuɗuban nan tasa shahararriya wacce mutane sun santa, huɗuba ta ƙarshe a hajjatul wada da manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum haza fi baladikum haza fi shahrikum haza. Manzo Allah yake cewa haƙiƙa jinananku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne a gare ku, kamar yadda yake haramcin wannan rana, alfarma wannan rana a cikin wannan gari naku mai alfarma, a cikin wannan wata naku na Zulhajji, tunda hajjin ban kwana yi. So da aka sai ce fata'addi ala aradin nasi aw ala amwalihim aw ala ashkasihim aw ala huquqihim, kullu zalika zulmun. Ta'addanci akan mutuncin mutane ko dukiyoyinsu ko abin da ya shafi shaksiya ɗinsu, halittarsu da karan kansu da rayuwarsu, ko abin da ya shafi haƙoƙinsu, ya ce dukkan wannan abubuwa zalunci ne. Wa haza zulmun lil akharina, to wannan shine zalunci ga wasu mutane wanda kake rayuwa da su. Wa man igtasaba shibran min ardin duwiqahu aw ma'ana duwiqahu min fawqi sab'i aradina, kama jaa fil hadisi an nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kwacen ko da kamu ɗaya ne na ƙasa, saboda zalunci filinsa ya ƙara kamu ɗaya ko biyu ko sama da haka, ko ya ciyo hanya ya shigo hanyar mutane lokacin da zai yi gini, to za a ɗauwaka a gare shi, za a tilasta a gare shi a ranar kiyama daga sama ta bakwai a ce sai ya ɗauki wannan ƙasar gwargwadon yadda ya zalunta, gwargwadon yadda ya ƙara, kamar yadda ya zo a cikin hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fallazi yazlimu nasa bit ta'addi ala huquqihim aw amwalihim aw ghayr zalik, ya ce shine wanda yake zalunci wa mutane a ɓangaren abin da ya shafi haƙoƙinsu da dukiyoyinsu da wasu waɗannan daga cikin abubuwa dai. To kaga ashe zalunci illarsa tana da yawa, hatta abin da kai, kamar misali an buga misali ga wanda yake mai ƙari zai ciyo fili.
Ya ƙara shibiri ɗaya, wannan za a saboda zalunci ne, ya shiga na ɗan uwansa ko ya shigo hanyar mutane, kaga ya zalunce su, ya toshe musu hanya, ya ma'ana ya kuntace musu hanya. To a ranar alkiyama zai gamu da wannan abin da yi a wajen Allah maɗaukin sarki. Al'amwalu yake cewa wa bil anwa'il mumtalikat, dukiyoyin mutane ka a zalunce su a ɓangaren dukiyoyin mutane da abin da aka mallaka na gaba ɗaya. Li'anna kula zalika yantahi fi dunya. Mala ya ba da ka'ida yake cewa domin duk wannan abubuwan da ake ta hankoro akan su za su kare ne a duniya. Ko menene, duk abin da zaka tara, duk zaluncin da zaka yi ka tara wani abu a duniya, kana fata ka zamto ka fi kowa kuɗi, ko ya zamto kana tunanin wannan kuɗin shine zai sa ka samu kwanciyar hankali, to wannan karewa zai a duniya. Ba a tafiya da komai na dukiya zuwa lahira. Abin da kai ka gabatar a wannan duniya ƙarshe nan za ka bar shi, ko zai zamto na magabata ko kuma ya lalace. To shine duk wannan abubuwa za su kare a duniya. Wa inna ma yakunu bil hasanati was sayyi'at, kaɗai abin da zai kasance a ranar lahira shine kyawawan ayyuka da munana, shi zaka je da su. Kyawawan ayyukanka da munanan ayyukanka shine kawai guzurinka. Wanda ya rinjaya to zaka zamto ka karkata zuwa ga wannan ɓangare. Wa ta'ammalu ma rawahu al-imamu al-Bukhari rahimahullah fil adab al-mufrad. Yace ku lura da abin da Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin adab al-mufrad. Wa yake cewa wa fi khulqi af'al al-ibad kenan, wa rawahu ghayruhuma min ahli al-ilmi. Wanin sama daga cikin malamai ma'abota ilimi sun rawaito, ba ma iya Imam Bukhari din ba. Wa huwa hadisun hasan, hadisi ne yana da daraja ta hasan mai kyau kenan. Qala alayhi salatu wassalam fi ma yarwihi anillahi, Allah maza Allah sallallahu ya faɗa cikin abin da ya rawaito shi daga wajen Allah madaukin sarki, hadisi ne kudusi. Qala alayhi salatu wassalam, to sai yake cewa yusharun nasu yawmal qiyama hufatan uratan buhuman. Maza Allah yake cewa za a tashi mutane a ranar alkiyama hufatan, zai zamto ba takalma, kowa ba takalmi a kafarsa, uratan, sannan kuma ba su da kaya, kowa yana cikin tsiraici. Za a tashe shi a wannan rana, kowa ya zamto cikin bayi kenan, ƙarshen bauta kenan. Za ka tashi a ba takalmi, sannan ba tufafi a jikinka. Daga nan ƙala sahabatu suka ce to wa ma buhuman ya Rasulallah, me ake nufi da buhuman bayan an ce hufatan uratan buhuman, to me ake nufi da wannan? Sai ya ce ai laisa ma'ahum min ad-dunya shay, ba abin da yake tare da su na duniya wani abu da ya saura, komai da ka zo a duniya ka same shi, to dan haka a duniya zaka bar shi, kama badana awwal khalqin nu'idu wadan alaina inna kunna fa'ilin. Haka zaka zo kamar yadda aka haife ka, da a duniya aka nemi kaya aka sa maka da komai da komai, kaciya ma da a duniya aka yi maka. To shine wannan buhuman din. Saboda haka abu na ƙarshe yake cewa la amwal wala tijaratu wala mazari' wala ayyu shay'in, babu dukiyoyi, babu kasuwanci, babu abin da ya shafi shuka ko gona da kai amfanin gona da sauransu, duk babu, babu komai. Ai laysa ma'ahum min ad-dunya wala shay'un wala ri'asatun, ma'ana ri'asatun kenan, babu wani abu da yake na duniya, babu shugabanci, wala shay'un kullu hatantihi, babu komai, komai da kake gani ya kare, shine buhuman din. Qalu wa ma ma'ana buhuma ya rasulullah? Sai ce ai laysa ma'ahum min ad-dunya shay'un. Summa yanadihim bi sautin, bayan wannan an tashi mutane ba takalma, ba kaya, ba komai a tare da su, sannan za a kira wasu da wani sauti a ce Allah ne zai kira su kenan, ya ce yunadihim bi sautin yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba, wanda yake a nesa zai ji shi kaman wanda yake a kusa. Sauti ne gamamme, wanda yake a kusa da wanda yake a nesa duk za su ji. Allah yana cewa anal maliku ana dayyadu, ni ne sarki a yau a ranar kiyama, babu wani sarki da ya rage kuma, ana dayyanu.
Kuma ni ne mai sakankawa, almujazi kenan, shine addayyanu, mai sakanka abin da kuka yi, ni zan sakanka muku a yau, ba wani mai iya magana a yau. Almaliku ma'ruf ko kalma ce sananniya, aka ce almaliku sarki kenan, wanda yanu shine almujazi, mai sakankawa akan abin da bayi suka aikata, almuhasibu kenan, mai hisabi. Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Allazi yuhasibu ibadahu wa yujazihim yawmiddin, wanda yake wa bayinsa hisabi, yake sakanka musu a ranar sakamako, ai yawmal jaza kenan, ranar sakamako wal hisabi. Yaqulu ana al-maliku ana dayyanu, abin da Allah zai ci kenan. Yaqulu subhanahu la yanbaghi li ahadin, wanzur ila quduratu zulmi, sai ki cewa bai kamata ga ɗaya daga cikin mutane ba, kai duba zuwa wannan hatsari, ila quduratu zulmi kenan, zuwa hatsarin wannan zalunci. Summa yaqulu subhanahu la yanbaghi li ahadin min ahli aljanna an yadkhula aljanna wala li ahadin min ahli an-nar alaihi mazlimatun hatta aqtasuha minhu. Yake cewa bai kamata ga ɗaya daga cikin, Allah da kansa yake faɗa, bai kamata ga ɗaya daga cikin 'yan aljanna ba ya shiga aljanna, haka ma ɗaya daga cikin 'yan wuta bai kamata a gare shi ya shiga wannan wuta ba, a tare da shi akwai zalunci, face sai na yi wannan kisasi, an tsarkake shi, an fitar da wannan zalunci daga gare shi, abin da ya zalunta an mayar da shi ga wanda ya zalunta. Wala yanbaghi li ahadin min ahli an-nari an yadkhula an-nar wala li ahadin min ahli al-janna alayhi mazlimatun. Sai ce fatuqtasu al-mazalim hatta innahu min kamal adlihi yaktasu lil bahaim al-bahaim al-bahaim al-bahimatul al-jada'u min al-bahimatul jama'a aw al-qarna. Saboda haka a lokacin za a yi kisasi, abin da ka zalunta babu, sai an mayar da shi zuwa ga 'yan uwanka. Za a hatta ɓangaren abin da ya shafi dabbobi, dabbar da take mai gutsurarren ƙaho, idan mai ƙaho ta tunkuye ta, za a yi hukunci a tsakaninsu, a zo ta rama, a yi kisasi, a yi komai. Iza kanat na ɗahata kenan, yuqtasu lil bahima al jada'u min al bahimatil jama'a allati laha qurunun yuqtasu laha, wa hadha min kamal adlihi subhanahu wa ta'ala. To wannan yana daga cikin kamalar adalcin Allah madaukakin sarki, baya zalunci, bai yadda da zalunci ba, hatta dabbar da ta soki a uwarta mai ƙaho, ita ma sai an rama mata a ranar kiyama, an yi kisasi, an ce zo ki rama, daga nan kuma a shafe su. To wannan shine nau'i na biyu daga cikin zalunci, zaluntar wasu wanda suke ba kai ba. Akwai ƙarin bayani, za mu ci gaba insha Allah. Muna fata Allah madaukakin sarki Allah kare mu daga zalunci dukkaninsa, Allah ka shiryar da mu, Allah ka sa mu cika da imani. Waɗanda suka mutu Allah ka musu gafara, mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu.